Ƙarfe 2 agogon Najeriya a nan sashen Hausa na Progress Radio FM Gombe ne waƙa shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. Tare ne sanin sabon jagoranci shirin kuma tuni malam shigo cikin zauren. Akar makallahu, barka da shigo. A fara amsa fatawoyi. Malam yakan mana tambayoyi kan wasu muhimman abubuwa za su amfani rayuwarmu na musulmi. Akar makallahu, tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu buɗe shiri da shi shi ne wato jan hankali da su da cewa kwanaki suna gab da shigan watan Ramadan. Wataƙila kwanaki 9 ne ko 10 ko na ka rage. Za mu kira ne masu iyayenmu mata waɗanda ake bin su azumi su yi ƙoƙarin su ga cewa sun rama. Aisha matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan irin wannan watan ya kama na Sha'ban, takan gaya wa mata waɗanda larura ta saka su suka sha azumi, ko dai sun sha azumi saboda shayarwa don abin da ɗansu zai samu na nono ba su rama ba, ko kuma don sun sha azumi saboda jinin haila, ko kuma sun sha azumi na gudun ɗaukar ciki, ko kuma sun sha azumi wato saboda ɗaukar wannan larura irin ta ciki, ko kuma dai wani abu ko jinin nifas. Duka waɗannan yana daga cikin larurar da mata suke shan azumi, kuma kamar yadda Alƙur'ani ya ambata, wanda duk ya kasance daga cikin ku marasa lafiya, to shi kenan fa'iddatun min ayyamin ukhra.
Na'am. Na'am.
Kaga mai ciki wataƙila tana jin tsoron abin da ke cikin ta ta sha azumi. Mai jinin nifasi kila jinin bai ɗauke ba har azumin ya zo ya wuce, ko ta haihu cikin azumin.
Haka.
Mai haila ita ma wataƙila ta hailan ya zo mata ta sha azumi. To ko wani matafiyi, amma dai ya fi kama ya fi damu ga iyayenmu mata.
Na'am.
To ana kiransu da su yi ƙoƙari su rama wannan azumi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana bin su bashi.
Na'am.
Kuma manzo Allah ya ce dainullahi aula an yuwaffa, wato bashin Allah shi ya fi cancanta a biya.
Na'am.
Mutane suna bin bashi a junansu, sannan Allah yana bin mutane bashi. Yanzu kamar wannan da muka lissafa, to Allah yana bin su bashin wancan azumi, su gaggauta su rama. Za a ga sai ana tafsirai da azumi sai su ta rubutu a takarda. Na sha azumin bara ban rama ba, kuma gashi na bana ma ya zo. To wanda duk kuma ya wasa har wannan ɗan lokacin ya ƙure bai rama ba, ba uzurin komai. Ko wannan ɗan lokacin ya wuce ba ta rama ba, babu wani uzuri. To fa idan watan Ramadan ya zo, dole ta azumci watan Ramadan, kuma daga bayansa ta rama, kuma tare da haraji. Shi ne harajin bayan ta rama za ta fidda mudun nabi a kowane azumi. Amma yanzu idan ta rama kafin wani Ramadan ya zo, to ba ta da wani abu a kanta, sai dai fatan Allah ya karɓa.
Na'am.
Wannan kira ne ga iyayenmu mata, domin mun san matsalolin.
Na'am.
Yanzu sai azumi ya zo a yi ta rubutowa, yaya za a yi? Na sha azumi uku ban rama ba, ga Ramadan ya zo, to yanzu ya zan yi? Wannan kamar ganganci ne.
Haka.
Kuma mutum ba shi da uzuri, kuma rayuwa ba a hannun kowa take ba. Zai iya yiwuwa ma ba za a kai Ramadan ɗin ba. To kuma kaga an mutu da bashin Ubangiji, kuma zai tambaya.
Na'am.
Shi yasa Annabi yake bashin Allah nan shi yafi cancantar a biya.
Na'am.
Saboda haka muna kira ga iyayenmu mata su yi ƙoƙari su rama azuzzukan da ake bin su kafin Ramadan ya zo.
Na'am.
Allah ya taimaka. Abu na biyu, Ban sani ba, amma wani lokaci takaici yana wato dugunzuma tunanin ɗan adam, har ma ka ji wani abun wato ba daɗi. Yanda ake cin mutuncin mata, wani bidiyo na gani, wani abun ya tayar mun da hankali ƙwarai da gaske. Mutum ya zub da hawaye amma kuma ba zai iya yin komai ba. Hukumomi a ji tsoron Allah, gwamnatocinmu a ji tsoron Allah, a yi hoɓɓasa a fitar da mutane daga cikin wannan ƙasƙanci da suke ciki. Mata na gani wajen su huɗu an kama ne a daji da hijabansu da komai malam. Wani yana tsaye a kansu da bindiga, yana sa su cire hijabin da bugi fuskokinsu da kan bindiga. Haba jama'a, wannan wani irin cin mutunci ne malam. Yanzu kai ɗan bindiga da kake yin wannan, kai ma fa taka tana zuwa, don ba za ka tabbata a duniya ba. Muna gaya maka ka sani, wataƙila waliyan Allah kake taɓawa. Bayan Allah ne salihai, ɗaya bayan ɗaya haka yake tada su, kuma kowace bugun fuskanta yake da kan bindiga.
Da bulala kuma
Ga kuma bulala ana musu, kuma mata ne. Jama'a, wannan wasu irin gwamnati ce muke ciki, wani irin al'amari ne na wannan abu. Da ka ga irin wannan abun gara a ce baka duniya. Wallahi ni kam inda irin wannan abun ne gara mutum ya zamanto baya wannan duniyar wallahi. Abun nan ya tayar mun da hankali. Manyan mata malam da shekarunsu da komai. Malam, matan nan matar wani ne, ko uwar wani ne, ko yar wani ne, ko ƙanuwar wani ne, ko mamar wani ne.
Haka ne.
Ka zo ka saka wannan al'amari a rinƙa yi musu irin wannan abu. Baka ma tsaya a kan cewa a baka kuɗi kaɗai ba. Ka ci mutunci kuma ka sa a yi bidiyo kuma ka tura a duniya. Ya Allah, in laifi muka yi maka ake irin waɗannan abubuwa a ƙasar nan, Allah mun tuba. Ya Allah, in laifi muka yi ma ake yin wannan abu, to Allah muna tuba. Idan kuma zalunci ne na azzalumai, ya Allah kada ka bari a rinƙa wulaƙanta bayinka nagartattu. Wani abun ya tayar mun da hankali fiye da kima, don sai na yanzu damar nake cewa ma ai da ma mutum ba a duniya yake kallon wannan abu. Manyan mata malam da mutuncinsu, matan wasu ne, iyayen wasu ne, yayin wasu ne, ƙanne ne na wasu, sarakunai ne, wataƙila sun haifa sun aurar.
Ba wataƙila ce aka rubuta.
To tsakani da Allah irin wannan al'amari, a ce gwamnati ana nan a ƙasa, duk yawan da ake da shi na gwamnati da ƙarfin da gwamnati take da a yi wannan, mutanen nan kuma su kwana lafiya har su yi bidiyo su sake a duniya kuma ana kallo. Wace irin shari'a ce su gwamnatocin nan ne suke tsammanin za a yi da su a gaban Allah? Sun yi rantsuwa za su kare rayukan mutane, ina kare rayukan mutane? Sun rantse da Bible ko da Alkur'ani za su kare jinin mutane, ina kare jinin mutane ne? Sun yi rantsuwa za su kare dukiyoyin mutane, ina abin yake? Sun yi rantsuwa za su kare hankulan mutane, ina abin yake? Kuma kai mai kidnapping da kake yin wannan aikin, wane garanti kake da shi wajen kuɓutar sabon Allah? Ai ka san za ka mutu. Ko mun yadda kake jin kai ɗan abin nan ne kidnapping ne, za ka mutu. Yaya Allah zai yi da kai idan ya turo mala'iku su kama ka, kai ya za ka yi? A hakan fa shi ma yanzu da za a zo lokacin da wani zai harbe shi zai nemi tsira. Lokacin da yake son ya kashe wani, inda wani zai zo shi kuma ya nemi kashe shi zai nemi ya tsira. Ashe kenan ba daɗi. Ashe kenan babu daɗi. Allah ka bi kadin wannan al'amari malam. Amma wannan al'amari na tashin hankali da ake ciki, kuma a yi abin nan sai ya wuce, Kuma shi kenan ai ta ɗauka ana turawa a duniya ana kallo. Ba Najeriya kaɗai wannan abin yake shiga ba, duniya yake shiga. Yau ga abin da ake yi wa mata, ina hukumomin ƙasar nan, ai su ma abin kunya ne a wajen su.
Ba kaɗan ba.
A ce ina suke ake yin wannan abin, su ma zai zame musu abin kunya, zai zame ma gwamnatocinmu abin kunya, zai zame ma wato shugabanninmu na ƙasa abin kunya. Ba ku iya kare wani abu da ya shafi wannan ba. Yanzu kwanakin baya ne ake ta surutu wai ko wani yayi menene, ina jin a Amurka an ce 'yan sanda sun bi shi, sun kama shi, sun takura shi, a wajen kama wanda sai ka gara shan numfashi har ya mutu. Aka zo ana ta magana, ana ta zanga-zanga a duniya akan rai guda ɗaya. Muna zaune da shugabanninmu da komai a cikin wannan ƙasa, a yi irin wannan abu. Yi matan nan malam, ga su dattawa tsofaffi malam a kan hanya an tsare su, ga abin da ake musu, kuma duniya tana kallo.
Ko musulmai wasu ne musulmai.
Kuma waɗanda suke musulmai ɗan uwansu suke wannan aiki. Ya jama'a, ina za mu je? Wallahi da irin wannan gara a ce kana ƙarƙashin ƙasa ba ka kallon irin wannan al'amari. Wallahi gara mutuwar mutum. Shi ba ka duniya ne ake wannan abu, so ba ka gani ba. Amma kana gani ba yadda ka iya. Ba ka da komai da za ka iya. Da waɗanda Allah ya ba su mulkin yadda za su yi, amma ba su yi ba. Ya jama'a, idan mutane suna ganin cewa ba uwarsu aka yi ma ba, to wata rana zai iso kanka. In kana ganin ba matarka ake yi ma ba, wata rana zai iso kanka. Idan kana kallon ba kanuwarka ake yi ma ba, wata rana zai iso kanka. Idan kana kallon ba yarka ba ce ake yi mata wannan, wata rana zai iso kanka. Idan kana kallon ba surkuwarka ba ce ake mata, wata rana abin zai iso kanka. Kuma kai mai yin wannan aiki, kidnappers da ka shiga cikin daji kake wannan, to muna gaya maka kai ma na rantse da Allah ba za ka tsira a gurin Allah ba. Wallahi rana tana zuwa maka, ko ba gwamnati ta kama ka ko ba ta hukunta ka ba, a barka da yau da gobe. Allah sai ya saka wa mutane, Allah sai ya bi kadun mutane. Kuma kai watakila naka sakamakon ma bai da iyaka, domin waɗannan da aka musu iyakaci ka kashe su, iya abin da za ka iya, ka gasa naman in za ka gasa naman ka ci, iyakacin abin da za ka iya. Azabar ka ba ta har abada ba ce. Amma wadda kai ake tsammani in dai ba denawa kai ka tuba ba, to taka azabar har abada ce. Kuma wallahi Allah ba ƙyale ka zai ba. Idan kana kafa hujja wai da wasu ne suka zalunce ka ka ɗauki wannan mukamin kake, wanda kake yi ba su zalunce ka ba, ba su ma san ka ba, ba su taɓa kayan ka ba, ba su zage ka ba, ba su saci kayan ka ba, ba su ƙwace maka dabbobin ka ba, ba abin da suka yi maka. Haka kawai. Wani irin zalunci ne? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ka azabtar da mutum ba laifin da ya maka, ka rinka dukan, kai masa azaba. Muna kira ga gwamnatoci, ba za mu fasa ba, mu ɗauki matakai. In ba haka ba kuma tambayoyin da Ubangiji zai duk sai an shiga ciki, duk sai an shiga. Kuma Allah ba azzalimin kowa ba ne. Na ƙarshe, tunatarwa ce ga waɗanda suke masu mulki, su yi adalci akan al'umma, su yi adalci akan al'umma. Abinda Allah ya nema kenan a gurin su. Kai gwamna, kai shugaban ƙasa, kai ɗan majalisa mai shirya doka, mai kawo mutane abin da zai musu amfani ko ya cutar da su. Mun ɗauki talakawanmu Allah mun ba ku, ku yi musu adalci, ku yi musu adalci. Muna jaddada muku ku yi musu adalci, ba don komai ba don muna ƙaunar ku kuma ku tsira a lahira. A kare jinin mutane, a kare lafiyar mutane, a kare hankulan mutane, a kare dukiyoyin mutane, a kare rayukan mutane. Iya gwargwadon hali sai ka yi iya abin da za ka iya yi. Idan abin ya fi ƙarfinka to Allah ya san daga inda ya fi ƙarfinka kuma ba zai hukunta ka akai ba. Amma ba ka yi komai ba to Allah zai hukunta ka.
Kan wannan duk waɗannan abubuwan da kuke ta yi, wai Najeriya sai ta dawo kamar one party system. Saboda haka kowa yana da gunguma daga cikin gwamnoni ya ƙaura daga nan ya koma can, saboda yana ganin idan ya je can asirin su ya rufe. To abin da muke son mu gaya maka shine, idan ka shiga can ɗin ka koma can da zaluncin mutane, Allah ba zai ƙyale ka ba. In dai ka ƙaura ka koma cikin wata jam'iyya don tsoron masu ita, to kada ka tuna, kada ka manta, baka tsira a gun Allah ba in dai ka zalunci talakawanka. Talakawanka Allah zai bi kadon su. Kuma ku ko masu karɓar mutane ma tausayin ku nake ji, dan kada ku cika ɗaki da azzalumai kuma Allah ya rusa ku.
Kuma haka ke faruwa ba ta ba.
Kada ku cika ɗakin ku da azzalumai, duk wanda ya zalunci ya zo ya shiga ya zauna. To sayi zamul jam'u, Allah zai rusa taron. Wai walluna dubur. Muna gaya muku ne ba dan haushin ku muke ji ba, sai dan ku faɗaka kuma ku yi tunani. Ku gane cewa daga duk inda wani ya fito to bai zalunci al'umma ba. Ba za ka zalunci al'umma kana gwamna a jiha, ka zalunci al'umma ka kaura ka koma wani guri dan kana ganin wai cewa wai a nan ne za ka tsira. Ba gidan tsira ba ne, don ba lahira ba ce. Wannan duniya ce. Sannan al'ummar ƙasa kuma muna son mu gaya musu wani abu, su yi haƙuri cewa wallahi duniya ba ta taɓa tabbata ba. Mutane su koma baya su bi tarihi. An yi irin wannan abun fiye da shi, fiye da wanda ake a yanzu, amma Allah ya rusa azzalumai. Fadammarnahum tadmira. Allah ya ce mun halakar da su halakarwa. Kalli mutanen Saba'i, kalli mutanen abin nan Makka, alƙaryar da Allah ya ce mata duk inda kike so ki ci abinci, mutma'inna, mun baki nutsuwa. An gane ko duk waɗannan abubuwa Allah ya zo ya ɗanɗana wa mutane saboda zaluncin da suka yi. Akwai inda sarkin Makka yake cewa mun ci gashin rago mushe, mun ci tumbin raƙumi saboda ba mu da ruwa, saboda bala'in yunwa. Ɗaya daga cikinmu ya mutu an ci namansa don yunwa, saboda bala'i. Amma Allah yake mun canza, mun canza. Don haka duk wannan tsananin da ake ciki, ni kawai na bashi lokaci ne a gurin Allah, ba zai tabbata ba. Wannan tsananin da kunci da mutane suke ciki, wallahi tallahi ba zai tabbata ba. Duniya ce, kuma babu wani abu famanan da Allah ya ajiye shi a duniya zai tabbata a haka. Su je su tambaya, su binciko tarihin masu mulki daban-daban a baya can, da irin yadda Allah ya rugurguza su. Masu mulki na adalci ma waɗanda suka yi shi ba su tabbata ba, Allah ya tafiyar da su. Balle mutumin da zai zo ya kafa mulki yana zaluntar mutane, ko yana ganin kawai canza jam'iyyarsa shine zai fitar da shi, ba zai fitar da kai ba. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, kuma su yi wa Allah kyakkyawan zato. Allah ba zai bar wannan halin ya tabbata a haka ba. Tarihi yana gaya mana cewa ba wani abin da yake tabbata. An yi su Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi, wanda shi bayan yunwa zai tara mutane ne ya ce na ga kayukan ku sun nuna kamar ƴaƴan mangwaro, ya kamata a sa wuƙa a yanke su. Kuma hakan ake. Duk an gani. Mun ga siyasar da a baya can, tun lokacin su Muawiya da baya can, siyasar da aka yi in baka fatin su, an kai matsayin da wanda aka binne shi ma a kabari an tone shi an masa bulala aka sake mayar da shi. Saboda haka babu wani abin da yake tabbata. Yanzu wannan labarin da nake baka sama da shekara 1000, amma yau sai labari. Waje Allahum ahadith. Allah ke mun sanya su sai zance.
Ya da tarihi.
Labari ake baba. Waɗannan abubuwa su masu mulki a yanzu ai sun ga yadda aka yi ma jam'iyyar da ta gabace su, ko ba su gani ba? Sun ga abin da ya faru. Wata guguwa da ta kaɗa duk Allah harbar da su ne ya kawo ku. Dama Allah ya ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Akwai tsammanin zan halakar da makiyanku, sannan in kawo ku ku zamanto kun maye gurbin. Linanzura kaifa ta'malu. Mu duba mu ga ku kuma ya za ku yi aiki.
Yanzu Allah ya tafiyar da waɗancan shekara 16 ko wani abu kama da haka. Yanzu ku kuma waɗannan sun zo, Allah ya ce na kawo ku ne wadda kuke son a ture waɗancan an ture, kuma an kawo ku ne nan zur za mu duba mu gani kaifa ta'amalu, ya za ku yi aikin. Allah yana duba aikin, kuma wallahi babu inda zalunci zai tabbata. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Abinda azzalumai suke aikatawa kada su yi tsammanin Allah ya rafkana, yana sane da shi. Saboda haka babban abin da muke kira masu mulki, dan ku tsira a lahira, dan ku tsira a lahira, muna maimaita wannan, dan ku tsira a lahira, muna maimaita muku, ku yi ma al'ummar ku adalci, ku kare jininku, ku kare hankulansu, ku kare rayukansu, ku kare dukiyoyinsu gwargwadon yadda za ku iya, banda sakaci. Allah zai tambaye ku. Ku yi wannan dan ku kuɓuta a gurin Allah, ku yi wannan dan ku kuɓuta a gurin Allah, ku yi wannan dan ku kuɓuta a gurin Allah, ba a gurin mutane ba. Amma Allah yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana jira. Kuma mun ɗora ku ne akan mulki ne nan zura kai fa ta'amalu. Allah yake za mu ga yadda za ku yi ku. Ai kun yi ta yin cewa waɗancan su tafi, to sun tafi, yanzu ku ne, to za mu ga ku kuma yadda za ku yi. Yanzu Allah ya zuba idanu yana son ya ga yadda za ku yi, yana jiran ku, kuma yana nan a madakata. Don haka a yi mai kyau sai a ga mai kyau, kar a yi mummuna, Allah ya sauke, za a ga mummuna. Allah ya tsare.
Haka masallahu, Allah ya saka da alkhairi. To masu sauraro, yanzu lokaci ya da za mu ba ku dama da Allah
Cikin shirin gadan-gadan domin amsa wato tambayoyi daga shi malam. 08124333710, ma'ana 08124333710. Ina ga za mu fara da tambayan cikin gida. Akar masala, akwai tambayan da aka rubuto ta cikin gida ne? Wato wani mai mashin ne haka ya taho ya shawo kwana sai ya tarar da wata mota, kuma gaskiya motan tana hannunta ne ita, amma shi ne ya taho kuma ya shigo kwanan da gudu. To da ya shigo kwanan da gudu ya yi control ɗin mashin ɗinsa ya gagara, mota tana tsaye zai da keta ya faɗi, aka tattara shi aka tafi da shi asibiti. A ƙarshe aka duba aka duba dai rai ya halinsa. To shi ne motan da ya faka motan sannan aka zo aka daka. Yake tambaya shin azumi yana kan satin da shi bai san da zuwan wancan ba, wancan ne ya shigo kwana kuma abu su kasansa.
Irin waɗannan tambayoyin suna da wahala. Ire-iren waɗannan tambayoyin suna da wahala amsawa kai tsaye, saboda ko da a kotu ne ta musulunci suke kawo irin waɗannan, to sai an gayyato wasu ɓangarori sannan ake iya ba da hukumi. Saboda kafin ka ce wa mutum yana da kaza ko bai da kaza, ko kafin abu ka ce abu kaza haramun ne ko ba haramun ba ne, dole sai an bincika. Da Kitabul Mughni yana ba da shawara kan irin wannan. Lokacin da abin ya faru, akwai waɗanda hukuma ta ajiye su masu kula da hatsari da yanayin tuƙi da yanayin bin hanyoyi. Hukunci na farko su ne masu yi. Sai su je su bincika su ga waye yake da laifi. Idan direban ne bai yi fakin yadda ya kamata ba, za su ba shi laifi, ya sai zamanto sabab. Idan kuma suka bincika suka ce bai da laifi, saboda su masana hanya ne da masana yanayin tafiya da duk abin da ake yi, suka yi hukunci direban nan ba shi da laifin komai, to bai da laifin komai ne. Wannan ko a wuraren da ake shari'ar Allah irin waɗannan hawadis na zamani da suke faruwa da su ake yi. Yanzu misali idan ka zo ka ce wa malami ba za ka iya azumi ba saboda ulcer, ni dai a yadda nake fahimtar fiqhul azar, to ba zai yi in ce maka ba za ka yi azumi ba, kuma ba zai yi in ce za ka yi azumi ba. Amma likitan da ya san ciwo, ya san yadda abubuwa suke, level ɗin ciwon ka, zai ba mu hukunci cewa mutumin nan a ilmance a likitance ba zai iya yin azumi ba, in yi azumi ko zai mutu.
Da wannan hukuncin za mu dogara sai mu ce maka to yanzu ka koma babin ciyarwa.
Na'am.
Amma ba mu ne muke hukuncin kai tsaye ba. Kawai in dai duk wani mara lafiya zai zo da rashin lafiyarsa kawai ce ka ce masa ya sha azumi. A'a, akwai wanda ake iya ɗauke shi daga azumi a mayar da shi kan ciyarwa, akwai wanda kuma zai iya yin azumi. So wannan matsalar ta masana tuƙi ne, hukumomin da aka kafa wani labari suka bayar, don na san dole akwai rahoton da suka ji.
Akwai rahoto.
Ko dai rahoton direban yana da laifi, ko kuma a'a mai mashin ɗin yake da laifi. Amma in ban manta ba kamar mai ilimi yana ganin cewa idan aka zo aka bincika aka samu ba ka da laifin komai, to ba mai sa ka kai kafara.
Na'am.
Amma in an same ka da kai ne sabab, ko fakin ɗinka ko gindin motar ka bar shi yana kallon wani ya zo ya doka, yadda aka auna abun aka ga ciwon fakin ɗinka, to kai ne sabab. Amma in komai an duba ka kuɓuta, to baka da wani hukunci a kanka. Da kuma kaga yanzu mu ba za mu iya wannan ba.
Na'am. Dole sai an kawo rahoton.
Dole sai an kawo da kotu.
Na'am.
Ko ya yi haƙuri, ba zan iya amsa tambayar yanzu zai yi, don wannan shi ne yake sauwara abin yake ba mu. Amma da hukuma ce watakila ba haka labarin yake ba. Saboda haka irin wannan duk yadda za ka yi, mai tambayar yana son ya yi bakin ɗin kansa. Domin kaga ya fara tsarkake kansa da cewa ya yi fakin, ya shi ba hannunsa ne. To wannan duk ba kai ne za ka tabbatar mana ba. Hukuma ce ya kamata ta tabbatar sannan mu san hukuncin da za a yi. Ban sani ba ko ka fahimta ko ya fahimta.
Na fahimta.
Wannan dai shi ne muna jira.
A taƙaice dai sai ya nemo rahoton hukuma ya kawo sai kuma hukuma ta faɗa.
A hukuma ta faɗa mana dai.
Na'am.
Ai ba daga bakinsa ake son ka ji ba.
Na'am, na'am.
To shi ba zai yi ba kansa shaida ba.
Na'am.
Ina waɗanda suka ɗauki statement ɗin, yaya abin yake?
Yawwa.
Yawwa, don na san ko a Saudiya ana tura irin waɗannan abubuwa in aka tura ma hukumomin da suka shafi ga alƙalai cika cika manya manya ga ilimi ga komai.
Na'am.
Amma ba sa shiga cikin wani abu sai an ba da report da shi ake amfani da shi.
Sai a gina ma fatawa a kai.
Yawwa, saboda su ma suna son mafita.
Na'am.
Ba haka kawai suka ɗora maka hukunci ba, sai an samu tabbaci da shaidu da komai. Kuma hukumar da za ta yi aiki ta yi tsakaninta da Allah.
Na'am.
Wannan shine zai tabbatar da adalci.
Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Na tabbata ya gamsu da wannan amsa insha Allah. To ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da zuwa.
Ok, ya barka da aiki.
To wa ke magana?
Ya aiki a progress.
Lafiya lau, me tambayan ka?
Ba mu da lokaci, ka yi tambaya kawai.
Eh, ba dama tambayan yake so ba, gaskiya zai yi, mun gode.
Da to ai mu ba wai sai mun zauna gaisuwa ba, da gaya wa mutane cewa tambaya muke son ka yi. Saboda lokacin ƙayyadadde ne, kar ka toshe wa mutane kuma ka kama.
Sai ya ci rabin sa. Assalamu alaikum.
Yanzu ana tambayar mu ya progress, ai progress za mu sha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa ke magana kuma daga ina?
Malam Sani Musa Kamadi a kai da Sheikh Malami shirya ta kai da kiran su da karamar hukumar.
To bismillah, ina tambayar ka.
To kuma ana ta ce da malama ana ta kara rayuwa da barka.
Amin, muna godiya.
A ta tambayar ba ta wace ko wani bawan Allah ne da ya saba ake wake shekara.
Na'am. Na'am.
To yana ajiyewa bana sai ya ga ya sai tsakanin
Yana ajiye ne?
Sake tambayar nan kace me?
zuwa
Sake tambayar nan.
na wake yake ajiyewa shekara.
Sake.
Na'am.
Kuma sai Ramadan ka ta je ka da zakarsa.
Na'am.
To duba da bana ya ce yake san wani ba ka da wani shekara. Sai in Allah ya sa na samu ya daure malam ya musu tambaya da haka. A sai ya bar waken nan zuwa shekara ta da bakwai.
Waken nomawa ya yi ko saya ya yi?
Allah ya tashi.
Ya noma ne ko ya saya ne ya tara ya ajiye?
Aka maka zawo ya yi yakan so ya ajiye shekara.
Abin da aka hana kenan yake yi ko?
Na?
Na ce abin da aka hana ɗin nan kenan yake yi ko?
Eh, aka maka da eh sai ya samu shiga masa wannan tambaya abin da aka hana da dai sai yana so wai masu da shekara kamar mu masu bakin kai da bai musu bai masu da za su bambanta mana tsakanin gare da abawa.
To dama shi tambayar a nan shine yana so zai ne da waken ne dama yanzu.
Waken ma ta so ya bai wai misali da bana wai da suka sosai ba kuma shi ma ya sai da tsada.
Ehe.
Yana so wai yawa ya bayan wannan noman damunan bana zuwa baki da kaka in ta riga ya ruwa kusan yadda yake sayarwa a cikin ko Rajab ko Shafan kafin ya Rajab a ko Ramadan ya kama a yakan fita zakka sa to wai sai fita zakka wai ya dace ya halatta ya haka bakin haka kamar yana na rayu.
Eh. To.
Yanzu dai bana ba a sai da zakka sai ba ya ajiye waken ta kake so kenan tambaya.
Shi ne yanzu ka yi wa kafa da ya karɓi da lafa ta ce ba kuma yana cikin suna da kai.
To zaka ji ansa. Za ka ji ansa. Aka maka Allah sa ka fahimci tambayar nasa.
Na farko dai tukunna shi ne idan mutum nomawa ya yi, wajibi ne ya fitar da zakka ya ajiye.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Ranar da ya gama sussuka wakensa sai ya cire zakka don nomawa ya yi, Allah ya ɗora masa zakka.
Na'am.
Amma wanda ya sayo abinci ya tattara ya ajiye, ai shi ba maganar zakka ake ba, maganar tsinuwa ake a kan.
Ta.
Don haka manzon Allah ya faɗa, wanda duk ya saya ya ajiye dan yayi tsada, to Allah ya la'ance shi. Da kuma yanzu kaga ya ce waken yana arha, don haka yanzu ya ajiye, ai ba a maganar zakka a gurinka, ba a maganar zakka a gurinka tunda siya kai ka ajiye.
Ya ajiye zuwa baɗi.
Wanda ya noma shi yake fitar da zakka, ka gane?
Na'am.
Amma wanda ya sai abinci ya tattara, me ya zunubinsa yanzu a gurin Allah?
Shi ne tambayan da ya kamata ma yi.
Eh, ba shi ne tambayar da ya kamata ba, maganar zakka ba za ta yi ma amfani ba ma tukunna yanzu a nan.
Yawwa.
Domin duk abin da ka saya ɗin ka tattara don yin tsada, al'umma ta sha wahala kai ka samu kuɗi, manzo Allah ya ce za a tsine ma albarka. Haka manzon Allah ya faɗi.
Ta.
Da Yusuf Qardawi a cikin abin da ɗinsa ya kawo hadisi, ya ce da wanda ya saya wai sai in yayi tsada zai zo ya rinƙa ragewa yana sayar ma talakawa da arha, shi ma yana ciki, shi ma yana cikin la'anta.
Mm. Mm.
Ya ce saboda wanda ya saya burinsa shi ne ya yi tsada al'umma ta sha wahala shi ya samu kuɗi. To burin da kake yi al'umma ta sha wahala ta fi da tsada kai ke kuɗi, baka nema ma al'umma sauƙi ba, shi yasa Allah ya la'ance ka.
Mugun mutum.
Mugun nufin ka, shi kuma Allah yake yuridu bikum al-yusr, Allah yake ni kuma sauƙi nake nema muku, kai kuma tsanani kake nema ma al'umma, kana cikin la'ana.
Ta.
Sannan wanda ya saya kuma ya tara, misali ana sayar da abun 50,000, shi kuma da ya zo saboda yana jin tausayin talaka sai ya sayar da shi 45,000, ba ya yi ma mutane ragin 5,000 ba?
Mm.
Shi ma manzo Allah ya ce yana cikin tsinuwa. An tambaya saboda mai shi kuma ga sauƙi ga komai amma yana cikin ya ce da shi aka haɗa dalilin yin tsada ma al'umma.
Na'am.
Shi ma ya yi ya haɗa wa al'umma tsada. Yanzu in ban da ma jahilci masu jahilci ba, abin da ka saya na amfanin gona ka tattara, wa yake maganar zakka a cikin sa? Sai fa in ka sayar ne ake tsammanin maganar ka fitar da zakka. Amma wanda ka noma shi ake maganar zakka. Kuɗin da ka tara da kadarorinka na sayarwa su ne za ka yi lissafi ka fitar da su da zakka. Muna son mutane su fahimta ba da cutar da al'umma za su yi kuɗi ba. Yanzu lokacin da ya sayi waken nan zuwa yanzu, da sayarwa yake yana siya yana sayarwa yana siya yana sayarwa bai ajiye ba, da yanzu ya ci ribar kuɗin fiye da yadda yake tsammani.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Amma tun da akwai tsautsayin la'ana sai an la'ance shi.
Mm. Mm.
To kaga shi yasa zai zo yayi wannan, kuma yanzu Allah ya saukar da abu. To kuma da Allah ya saukar da abu, a madadin ma ya rungumi kaddara, ya yi shekara da shekaru yana cin riba.
Mm. Mm.
Ka fahimta?
Mm.
Ya ga yadda labarin yake, ai ya yi shekara da shekaru yana cin riba, in ya sayar ya fitar da zakkar kuɗinsa, wannan kuma kuɗinsa ne yake fitar ma zakka.
Mm.
Daidai ne.
Mm.
To amma duk shekarun nan da yana cin riba, yanzu bana a Rajab ɗin ya zo, ai Shaban ɗin ya zo, a nan yake sayarwa. To sai waken ya zama da arha, yanzu yana son ya sake ajiyewa ya ci gaba don waken ya yi arha, shi kuma baya ƙaunar al'umma ta samu sauƙi.
Ta.
Burinsa shi ne, to wai yanzu zai yi zakka ko ba zai ba? Dole za ka yi zakka da kuɗin ka mana, kuɗin da suke hannunka dole ka fitar musu da zakka, don lokacin fitar da zakkar ka yayi. Da kadarar ka kuma dole ka yi lissafin su ka fitar musu da zakka.
Ba ma iya wakenka ba.
Eh, duk wannan kayan da ya tara na sayarwa duk sai ya yi lissafin su akan yadda ya sare su. A farashin da ya sara ake son ya haɗa, tunda kayan sayarwa ne.
Mm.
Ya cire ya haɗa da ruwan kuɗinsa na hannu ya cire zakka. Amma tsinuwar Allah tana nan a kan har sai in ya tuba ya daina wannan aikin da yake na jefa ma al'umma tsananin da ya jefa ta a ciki. Domin yana da hannu wajen saka al'umma cikin wahala.
Na'am.
Saboda su suka saye amfanin suka sa ya yi tsada, kuma suka ajiye don ya ƙara tsada, kuma al'umma ta shiga wahala, kuma su samu kuɗi su yi dariya. Saboda haka wannan abun ya sa aka tsine musu albarka. Ni ba yadda zan yi saboda iya gaskiya ta zan gaya maka, kuma iya abin da ka tambaye ni zan faɗa. Kawai idan za ka tuba ma Allah ka tuba.
Mm.
Yanzu turawa ka ce sai watan gaba yayi a tsada za ka fito ka sayar. To a yanzu idan lokacin fitar da zakkar ka yayi, Allah yana bin ka zakka. Dama cewa akai abin da ka mallaka in ya shekara. In dai lokacin shekarar ta yi, to Allah yana bin ka wannan zakkar. Dole dai ka yi lissafin ruwan kuɗinka da yake akawun da kadararka da kake sayarwa, ka haɗa su kai lissafi. Ɗan kasuwa a kasuwa ko kaya ya faɗi, dole ya lissafi da ruwan kuɗinsa da kadararsa na shago, ya haɗa su mallakarsa nawa da kuɗinsa na aljihu, ya haɗa duka sai ya lissafi ya kasa 40 ya cire ɗaya. Shi ne kawai. Don haka ana bin ka zakka ko ka sayar ko baka sayar ba, ana bin ka. Sannan tsinuwa kuma tana nan.
Matuƙar ba tuba ba.
Yawa, sai dai in ka tuba.
Allah ya tsare.
Saboda haka mutane mun yasa yanzu Allah yana jarrabar su. Ai ya ba su shekaru da yawa sun ci.
Shekaru 2 kenan a jere.
A to me yasa ma ba za ka haƙura ba kai ma ka faɗi yanzu? Ba an ce hannun da ya ƙirga riba shi ne ƙirga faɗuwa ba?
Ƙwarai da gaske.
To yanzu faɗuwar ce ta zo, ka sayar kawai. Ka yi haƙuri al'umma su samu wannan sauƙin. Wataƙila da wannan ma Allah tunda ya yi sauƙi ya faɗi, ka karya shi kawai ka sayarwa da mutane. Mai yiwuwa Allah ya karyar maka da zunubanka kai ma.
Allah ya sa. To muna godiya da wannan, na tabbata ya fahimci tambayar sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa. Ake magana.
Yawwa, yawwa, barka da warhaka.
Yawwa, to ina tambayar ka?
Na'am, malam barka da zuwa, barka kuma da taimakon da yake mana.
Muna godiya.
Allah saka da alheri.
Amin malam.
Suna na mai taka daga nan garin Kudu da
Baffa ya tun ɗazu mun gane ke magana, kai tsaye mu je ga tambaya saboda akwai mutane da yawa kar mu cinye lokacin kuma da kake so.
Na'am, na'am. Nace malam, akwai kaman lokacin da za a tada sallah.
Na'am.
Ana kabbaran harama haka.
Na'am.
In aka yi kabbaran harama ne, wani lokacin da ka ga bayan kabbaran harama ne, ana kalma ɗaya biyu kafin a ɗora.
Mm. Mm.
Yana da kyau hakan ne ko kuma dai sai an sake kabbaran harama ne bayan an yi wannan zance kamar kalma biyu ko uku?
Waɗanne kalmomi ne ake?
Wani kalmomin ake yi?
Eh, kamar gyaran wani abu a kunna mana wuta a menene bayan an yi kabbaran harama ɗin.
Na'am. Eh, na gane, na gane.
Za a sake ɗorawa ne ko kuma dai ba laifi a haka ne a?
Na
To za ka ji amsa ba za ka ji amsa ba Eh, haka ne.
gane, ina ganin dai kamar na fahimta. A wani lokaci idan an tada iƙama, bayan an tada iƙama shi ma liman yana da wani abu wanda annabi yake irin sau istawa a tadiluwa duk bayan iƙama ne.
Ikama.
To wani lokacin kuma za ka ga liman ya ce kai gaba ko yi baya.
Na'am.
Duk waɗannan ba a shiga cikin sallah ba.
Gyara.
Iƙama sunna ce a cikin sallah mai ƙarfi, amma ba a shiga cikin sallah ba. Don haka in an yi wata magana to ba a yi magana a cikin sallar ba.
Na'am.
Amma daga lokacin da mutum ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, ya yi kabbarar harama, to ba sauran wata magana.
Na'am.
Wannan lokacin shi ne aka shiga sallah, saboda annabi ya ce miftahuha at-takbir.
Na'am.
Mabuɗin sallah a ce ka buɗe ta ka shiga shi ne ka ce Allahu Akbar, kabbarar harama.
Na'am.
Amma dan an yi iƙama, idan wani abu na gyara ne na a daidaita sahu, na a kunna fanka, na ko kuma a'a a kunna lasifika ko wani abu mai kama da haka, duk waɗannan ba su shiga cikin sallah ba, kuma ba su da tasiri a cikin sallah, kuma ba sa ɓata sallah, domin ma ba a shiga sallar ba.
Fanka. Ko wuta. Na'am.
Sai liman ya ce Allahu Akbar, wanda daga ita zai fara karatun Fatiha ko du'a'ul istifa ko abin nan karatun Fatiha da sura, to wannan shine an shiga sallah.
Na'am.
Daga nan kuma haramun ne wani ya magana.
Na'am.
Sai dai in maganar gyaran sallar ce in ta rikice, nan ma mai ahalari ya yi ta maganganu. Saboda haka wannan abin da yake faɗa babu laifi a ciki, amma ba wai so ake aita yin sa ba.
Ba da kyau.
Kamata ya kawai daga an tada iƙama liman ya ce ku daidaita sahu, a daidaita, kawai a tada sallah. Sauran wasu maganganu mafi so a bar su.
Na'am.
Amma in har larura ta sa aka yi magana cewa kunna mana fanka, to baya ɓata sallar don ba a shiga sallar ba.
To inda sai ga
Sai buɗe ba a cikin sallar ba ne.
na'am.
Ina fata dai Allah ya sa ya fahimta ko kuma ni na fahimta.
Haka ne tambayar.
Yawwa.
Allah ya saka. Hasali ma zai gyara nutsuwar sallar ne ma wani lokaci.
Yawwa, eh.
An kunna fanka da sauransu. Barka da zuwa. Yawwa, wa ke magana? Kan rasa wannan kira. To kada a shafa dai shirin zauren mu sai kaɗan nan da kurkin zuwa muku daga nan sashen da sana ko da su gobe. A cikin zuwa kan lambobin da muka ba.
Wa alaikum salam, wa ke magana? Na'am. Network ɗin yana da matsala fa. Ko za ka gyara zama? Dan ƙara muryan ka kaɗan, ba ma jin ka sosai.
Na'am.
Eh, muna tare, na'am. To bisa ga duka alamu akwai wai yana so malam ya ja hankali akan sosai network ɗin nasa ya.
Wallahi haƙuri ba mu ji ba, Allah ya sa ya dawo.
Amin ya hayyu.
Inda jan hankalin al'umma ne.
Ga wani kira, barka da zuwa. Hello. To bisa ga duka alamu kamar akwai tangarɗar network, amma dai a shigo akan lambar da muka bayar na 081. Wa alaikum salam.
Barka da rana.
Yawa, mun gode, wa ke magana?
Kuna tare da Tukura da mana kira ku daga karamar hukumar ta ya malam barka da.
To muna godiya.
To mun
Ina muku fatan alheri. Malam, wanda ya ajiye zakka kamar bara haka ya samu amfani, to ya yi ajiye zakkan zuwa bana da kaka ya.
Subhanallah.
To wannan
To shi ma dai wannan ba mu fahimta ba, amma kamar watakila mu yi idraki, in Allah ya sa mun dace da abin da yake so da abin da yake so ya yi tambaya, to shi kenan. Idan ba mu dace ba, to wannan kuskuren namu ne. Na ji kamar yana cewa mutum ne ya cire zakka, ina jin bai bayar ba har sai wannan lokacin. Malamai sun yi magana akan wannan cewa ake yi da zakkar dabbobi da zakkar kuɗi da zakkar amfanin gona duk ana ƙirga su akan shekara ne.
Na'am.
Idan shekara ta cika, to mai dukiyar ya cire ya bayar.
Na'am.
To sai wani ya cire zakka a yau ne shekararsa ta cika, yau ya cire zakka sai bai bayar ba, ya ajiye. To abinda shari'a take shi ne idan wannan zakkar ta lalace zai biya.
Na'am.
Domin dama Allah ce masa yayi ya bayar da ita a lokacin da ya cire. To sai ajiye yana jiran wani abu. To idan gobara misali in amfanin gona ne ta zo ta cinye abu, to zai biya wannan. Idan kuma abin lalacewa suka yi zai biya.
Ko gara ya gurɓata.
Duk dai abin da ya biyo baya zai biya, saboda ai talakawan da za a ba su suna nan, to me ake jira? Kuma an samu zakkar, idan me za a ajiye ta zuwa wani lokaci? Kamar sallah ce ta gobe, kamata a jinkirta ta ba. Ko ba ka da lafiya kamata ka yi ta akan lokaci. Ba ka da uzuri idan Allah ya ce zakka sai lokacin da, kamar amfanin gona yanzu ana kaddara zakkar shi daga lokacin da aka sussuka shi. To sai aka sussuka sai baka bayar ba. Sai ka kirge naka ka ajiye, amma na miskinai kuma ka ajiye shi baka bayar ba.
Ya jiran ta.
To sai wani abu ya zo ya faru, wannan zakkar ta lalace, ko wuta ta cinye, ko kuma suka zo suka ƙwace, ko wani abu kama da haka, nauyin zakkar yana kanka, sai ka nemo wannan abin ka biya, domin sakacinka ne sa. Kamar yadda yanzu lokacin sallah ya sai baka yi ta ba, to ba wani wanda zai biya maka sallah, kai za ka zo ka biya sallah. Nan ma kuma sai ka hada da neman tuba a gurin Allah, don me ka jinkirta masa sallah? So me yasa ka jinkirta zakkar ita ma?
Na'am.
Saboda haka ranar da ake so in a watan ne to ka cire a watan, ba za ka ajiye kana jiran wani ba. Idan ka cire ya fita daga cikin dukiyarka amma bai je hannun waɗanda ake so a bayar ba, har yanzu hukunci bai tabbata ba, domin har yanzu ba wanda zai ce ka bayar. To idan ta lalace a hannunka za ka biya. Wannan shi ne. Saboda haka muna gaya wa masu kuɗi da masu amfanin gona, duk wanda aka ce ga lokacin zakkar su yayi kawai ya cire ya bayar. Wannan shine kuɓutarsa ga Allah.
Kuma haka
Kaga aka ce ma idan yanzu misali yau ne zakkar ka ta cika da yaranka da komai duk sun sani a yau, to sai kuma zuwa rana ya yau baka cire ba sai ka mutu, to kafin a raba gado ya kamata a cire zakkar, domin ta waje ba kana da rai wajiba ce a kanka.
Na'am.
Wannan shine abin da ake. Saboda haka kada mutane su cire kuma su je su ajiye kawai, me suke jira? Shi miskini yana buƙata a bashi kayan sa ne fakiri, to a bashi, dama Allah ne ya ce a bashi, ba wai fa alfarma bace. Kai ne kuɗi ba alfarma bace wai dan ka ba mutum zakka, ba alfarma kai masa ba, wajibi kanka ne ka sauke, domin Allah ne zai tsarkake maka kuɗin kuma ya bunƙasa maka dukiyarka sannan ya baka lada.
Ka sauke, na'am.
Saboda haka ba abun alfarma bace da zaka ajiye kana ta cin ƙaho ba za ka ba wa mutane ba sai lokacin da ka ga dama. A ba haka lamarin yake, ka cire ka bayar shi ne kawai.
Na'am. Wasu suna Wani za ka gana shi a Rajab ne ko kuma shi amma sai ce an shiga Ramadan sun yi gaba.
A'a, ba haka ake yi ba. Ai ba za ka bar sallolin wannan watan ba sai Ramadan ya zo karama. Ko za ka bari?
Ba zai yi ba.
Ha to, saboda haka lokacin da Allah ya baka ya wadata ka, ai shi yasa ake son kowa ya zamanto da nasa lokacin, saboda talakawan su wadata.
Lissafin.
Amma in duk kowa ya kaura ya zo watan Ramadan, shikenan a watan Ramadan talakawa za su wadata?
Sauran watanni 11.
Sauran watanni shikenan. Shi wanda yake yi a Rajab yayi a Rajab ɗinsa, wanda yake yi a Ramadan yayi a Ramadan ɗinsa, a nan ya samu. Wanda yake al-Muharram yayi, saboda talakawa su za su rinka dulatan bainal azniya, dukiyar ta zamanto tana zazzagayawa tsakanin su fakira suna cin amfani. Shi yasa kaga duk da haka shanu nasu, manoma nasu, masu harkar kasuwanci nasu, duk waɗannan ana cire musu zakka. Amma Allah bai tara mutane ce sai a Ramadan ba, kawai cewa haulan kamilan, shekara cikakkiya.
Na'am.
Saboda haka abin da ma malamai suka kawo watakila cewa suke yi a rage lokacinta yayi baya saboda wata buƙata. Yanzu misali, a Ramadan kake cire zakka, amma sai ga wasu mutane barayi sun yi musu kwata-kwata ko gobara ko komai, duk su ya ƙone, suna buƙata.
Na'am.
To malamai suka ce saboda wannan larurar tasu ba sai ka kai zakkar Ramadan ba, kana iya jawo da ita ka cire ta a Rajab din, a Sha'ban ɗin nan, in a wannan abun ya faru ka ba su domin su wadata. Wannan shine kiyasin da aka, amma ban da gaba ka cire zakka ta yi gaba. A'a, in larura dai ta shiga za a iya ragewa.
Ragewa ma
Wannan shine ra'ayin wasu malaman.
Na'am. Babu tun ƙari.
Ba batun ƙari, batun ƙari kan ai baka sani ba, don in ka haye ka mutu matsala ce.
Ƙwarai da gaske.
Yawa.
Barka da zuwa.
Yawwa, barkan ku dai malam, ina muku fatan alheri.
To mun gode, wa ke magana?
Yawwa, sai sani gwamnati.
Yawwa, tambayan ka.
To, yawwa, tambaya ta akan zakar da ayar.
Na'am.
Wanda ya cire ya ba zakar, sai kuma mai zakar ya ce to ka ajiye ne sai wani lokaci zan zo in ɗauka.
Na'am.
Shi kuma dama ya ce masa ka ɗauka, ya ce a'a malam ka ajiye ne sai lokacin da na zo zan ɗauka. Shi kuma sai banza da shi bai adana shi sosai ba akan cewa ya ce ba zai haɗa shi da kayansa. Har kamar misali kamar a cikin haka dabbobi suka zo suka ci kaɗan daga cikin wannan zakar da ya cire. To laifin na waye ne?
To za ka ji amsa ka a ga da mutane akwai neman.
Laifi na wanda yake a ajiye masa ne don kayansa ne. Shi mai ajiya in an bashi ajiya, in dai babu sakaci a ciki, to ba zai biya ba.
Na'am.
Mutumin da aka bashi ajiya amintacce ne, don sai an aminta da shi ake bashi ajiya.
Zakar ce fitar.
Na gane.
Na'am.
Da kan je fitar ai ya ba mutumin. Mutumin da ya nuna kamar baya so.
Eh, a bari sai gaba zai faɗo.
Yau a bari sai a gaba zai karɓa. To kawai ya nuna yana da wadata wanda aka ba mu zakka har sai an ajiye masa. To ya ce kuma ba zai karɓi ajiyar ba ko zai karɓa. Na baka zakka ce, don haka ni bana buƙatar ajiya. Abin da ya kamata kenan, ka nemi wani ya ajiye maka.
Yau. Yau.
Idan kuma yana jin nauyinsa har ya ajiye, to sai ajiyar ta faru, sai ya ajiye, wani abu ya zo ya faru, abun aka ci wani abu. To wanda aka ba shi ajiya bai da laifi in ba da sakacinsa ba.
Na'am.
Amma idan da sakacinsa ne, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in bai da sakaci a ciki, ya iya bakin kokarinsa aka zo aka samu, to wanda aka ba mu zakka shi ya asara, don ya riga ya ba da ita.
Na'am.
Complete ya riga ya cire.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne.
To ga wani kira.
Saboda haka shi wanda aka ba masa ya ɗauki saura.
Yau ba
Ya ɗauki abin da ya rage, ba dole ne sai na cika ta masa sauran ba.
ba su suka ce.
A na riga na ba shi complete ai.
Na, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai, wa alaikum salam.
Sani Musa da kire mara ina muku barka da wannan.
To mun gode, wa ke magana?
Eh, na da bayan da da matsalar network.
To bismillah, ya tambayan ka.
Ba tambaya bai, ina so malam yayi kan haka hankali akan mutanen da zai samu ana sallah idan sun zo yin kamar harama ya ga sun daga murya sai masu sallah su yi tsammanin ko liman ne yayi ruku.
Yau da sai da
Iya da mutane da yawa.
To za ka ji insha Allah. Na'am.
Sai kuma na biyu,
Na'am.
akwai kuma idan an yi raka'a farko an zo yin.
Ina ga wannan a lungu yake ko kuma
To yanzu dai ya samu ɗaya kan mun ji yadda abin yake. Sai kamar yadda ya faɗa, Wani lokaci ba ma a sallar azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba ko wani abu haka ba, a sallar jana'iza ma yana faruwa. Mutane ne wato duk yadda kai da su sai dai kai haƙuri kuma sai dai ka faɗa. Amma ire-iren waɗannan abubuwan an sha yin magana a kansu. Kaga ai ko rama sallah aka tashi a masallaci an tsere ma wasu, yadda wasu suke karatu suna rikita wasu.
Za ka ɗauka za ka ake yi.
Yawwa, to kuma abin da ya kamata shine kowa ya yi ta yadda ba zai cutar da wani ba. Misali yanzu idan ka zo ka samu an tada sallah, to kai kabbara daidai yadda kunnen ka zai ji mana, ba sai ka cika masallacin ba. Saboda wani musamman irin wannan lokacin wasu tunanin su ya tafi wani guri, kawai in sun ji an yi kabbara ya ɗauka liman ne sai su ga kuma limamin ɗin fa a gaban su ne. Ka san yanayin ƙasar ma da sai a hankali, yanayin mutane da suke ciki a wannan rayuwar sai a hankali. Saboda haka da ga mutum yana tsaye yana sallah, amma wani yana can a baya can ya kabbara sai ya ɗauka limamin sa ne, sai ya ga liman ɗin kuma a gaban sa. So abin da ake so shine da ramuwar sallah da kuma irin azkar da ake yi bayan sallah, da kuma irin yadda in an taru a masallaci ana jiran liman ana karatun alkur'ani. Duk waɗannan abubuwan ana son ka yi su yadda ba za ka shiga haƙƙin wani ba. Ka yi su yadda ba za ka shiga haƙƙin wani ba. Shi yasa ma annabi kaga ya ga ana wannan yana karatu, wannan yana karatu, wannan yana ɗagawa, wannan yana ɗagawa, ya ce la tajharu abin nan, ya ce kada ku rinka bayyana alqur'ani a tsakanin ku, na wannan yana shiga wannan, na wannan yana shiga wannan. Kenan sai kai da sauti sassauka da kai zaka ji yadda kanka. To haka ita ma za a ga wani ya zo ya yi kabbara sai mutane su haka a sallar janaza. In an taru an cika, liman bai yi kabbara ba
Na baya.
wasu da suka zo suka je ne sun yi kabbara da ƙarfi, sai duk mutane su yi kabbara. To sai wani ya ga kuma an yi kabbara biyar, wani ya ga an yi shida, shi kenan an shiga ruhi. So yanzu wannan maganar da muke ba kowa yake sauraron mu ba. Yau ɗin nan wata kila a wani masallaci za a yi irin wannan abin da muke magana yanzu. Saboda haka ba kowa ne ma yake sauraron wai shirin ba da muke, kamar yadda yake cewa a ja hankalin mutane. Ba kowa yake sauraron shirin ba. Saboda haka da yawa yanzu ba su san ma me ake yi ba. To kuma in da ma za a yi bayani a masallacin, wani gobe in ya zo ma zai sake, saboda kamar ya riga ya saba. Amma dai abu ne wanda bai kamata a zo wato ka yi a hankali yadda za ka ji yadda kanka kawai shi kenan. Wannan shi ne abin da ya kamata.
To aka maka lau a kafin mu rufe baki ɗaya, ina batun cikin sallah wani lokaci mutum ana cikin sujuda sai ka ji yana ta faɗa da ƙarfi har da duka ruɗa ko kuma shafan nutsuwan sallar mutum kuskure.
To duk abin ɗaya ne, duk abin ɗaya ne. Idan za ka yi wannan ka rinƙa yi yadda kai kake ji yadda kanka kaɗai. Kada ka ɗaga shi yadda zai shiga na wani, domin zai iya ruɗar da wani ya sa bai gane me ake ciki ba, ko kuma ya ɗaga sujjada liman bai ɗaga ba, ko kuma ya yi sujjadar liman bai yi sujjada ba. Wani lokaci ba abin nan ba, ko a yi ruku'u ba a yi ruku'u ba kai ka yi ruku'u, ko kuma dai wani abu kama da haka. To amma dai jan hankalin da ake shi ne wanda aka tsere masa idan ya zo ya yi kabbara yadda zai ji yadda kansa kawai, ba sai mutane sun ji yadda zai kawo. Idan an tashi ramuwa an tsere maka raka'a, ka yi karatu yadda za ka ji yadda kanka na kusa da kai in ya ji. Amma a ce har sahun baya suna jin karatunka, wani abu ne daban wanda za ka iya ruɗa mutane su manta da abin da suke. Ga kuma Ƙur'ani yana da fisga, musamman in ka san ma'anar shi, daga lokacin da wani ya fara karantawa kawai zai rinka fisgan hankalinka ne, tunaninka. Shi yasa ma wasu malaman suke ganin irin yadda ake karatu da sauti ɗagawa a cikin abin nan, kusan ana rikita wasu da suke sallah a cikin ɗakunan su ne ko a cikin gidajen su ko wani abu kamar da haka. So a dai kiyaye abi abun a hankali, wannan shine abin da ya kamata.
Sa maka lau sai mu rufe da addu'a saboda lokaci da ake.
To na farko dai wannan ƙasa muke ma addu'a, muna istighfari, muna salati. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Allah muna roƙonka ya Allah ka kawo mana agaji wannan ƙasa, Allah ka zauna da ita lafiya. Marasa lafiyar mu muna roƙon Allah ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu. Ya Allah waɗanda suke rayuwa ba sa samun abinci suna cikin tsanani, Ubangiji ka ba su, ya Allah ka ciyar da su.
Waɗanda suke cikin tsiraici, ya Allah ka suturta su. Ya Allah, wannan gari namu da wannan jiha tamu, muna roƙon Allah ka ƙara mata zaman lafiya. Waɗanda suke jagoranci a cikin ta, muna roƙon Allah ka riko da hannayensu zuwa ga abin da yake daidai. Ubangiji ka taimake su ya Allah wajen sauke nauyi da Allah ya ɗora musu. Muna roƙon ka ya Allah tabaraka wa ta'ala, da mu da su kurakuran mu duka ka yafe mana ya Allah. Ka ji kanmu, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan malaman mu, ka ji kan magabatan mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ka amsa mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kuma sauraro da duka nan muka dasa aya a madadin shi Shehu Malami Sheikh Adamu Muhammad Koro, sai kuma yanzu Aliyu da kada mu da sanin sake cewa mu jima lafiya.